Koma gida duba da shin yawan tashin hankali ne ko kuma a'a yawan yunwa ko kuma yawan rigima da mutane ke fuskanta shi ke sa mutane suna barin suna koma gidajensu?
Wani dai ko da yake baro gidan yana ɗan aikin da zai yi, sai ya ga ya ɗan kwan biyu bari ya je ya ƙarasa aikin nan, kada aikin nan ya lalace. Shi yake sa wasu suna koma gida. Wani kuma ya gaji, wani kuma guzurin shi ya yi nisa.
Rigima kenan, farauta kenan ba ta da dai wani tashin hankali, kawai dai farauta ce wadda yake da kila ko mace tana iya zuwan ta kenan.
Mace ka taɓa ganin to mace tana zuwa wurin farauta, amma in tana tare da karuwai 'yan uwanta maza, abin nan mata 'yan uwanta. Amma mace ka in ka ganta wurin farauta ai daɗa sai dai mace mai kamar maza, ka sa akwai su, mace mai kamar maza za ta iya zuwa farauta. Kuma in ta je ita ma ɗin in wuya ta yi wuya sai dai ta samu wuri ta zauna ko a bata nama ta tsare.
Dawa a nan Ogere a Ogun State kenan. Na saba zuwa farauta, na saba bin kuma ka je wurin farauta. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna min mace wadda yake mace ce, ta ɗauki sanda da adda ga hannunta da takalmanta, ta ɗaure kamar irin yadda maza ke ɗaurewa gaba ɗaya.
Ai ka san
Kun je da ita wurin farauta. To shi wannan yana nuhin me?
To ai wannan kuma mace ce mai kamar maza, saboda wannan ɗiya ce ta kai ɗiya a wurin mafarauta, in dai na nan ne, na nan Ogun State ne. Saboda duk abin da aka ce gashi mafarauta sun yi, to ita ma za ta yi ƙoƙari ta yi nata. Dalilin kenan. Sannan kuma wannan in mutum ce zai taɓa ta a daji ba za mu bar shi ba, kowane ne. In dai ba wani abu ta yi mai ba, akan dai naman daji ko akan wani abin nan, ba ka saka taɓa wannan matan. Mace ce mai kamar maza. Jarumta na nan wajen wannan matan, don in gaya ma ba mace ba ce, kai ne kake ganin ta a irin mace.
A mace ta?
Eh, mace ta.
Mace ta gaskiya, don ina ganin ita kaɗai ce an mace cikin, ita kaɗai ce an mace cikin wannan taron farautar da aka je.
Allah ya halicce ta Zuciyar ta maza ce, ka san ko namiji akwai mai zuciyar mata. To haka nan abin yake kala kala ne.
Dawa, mu koma kan maganar Kanawa ta ɓangaren tauri da muke yi. A Kanawa suna tahowa gaban makiɗi a rinka kirari, ana ta yi, ana ta yi, ka ji mutum duniya kamar in ka ji wani yana wasa kai ne sai ka ce gaba ɗaya Najeriya yana isa ta gaba biyu baya ya kora ta. Amma an ka ce ya kare ƙarfi sai ya gagara.
To a
Ina zuwa, ko kuma ya ɗauki sanda, in ya ɗauki sanda ya rinka kare duka dai da sauransu. Shin kare duka yana cikin tauri, yana cikin tauri irin yadda Kanawa ke yin sanda? Shin tauri ne ko ko dai wata wasa ce ta al'adun gargajiya daban, ko ko a'a duk cikin tauri ake, cikin ƙira ake ɗwaɗi?
A to ai ka san wannan ko ina da nashi al'ada, kowane ɓangare da nashi al'ada. Saboda su tasu al'ada ce wannan. Mu ma idan Basakkwace ya je wannan ko Bazamfare ko ɗan Kebbi ko ɗan Gumi, to sai dai ya tsaya ya kallo su. Su ma a haka in muka zo tamu sai dai su tsaya su yi kallo. Amma in sun kwana biyu muna tare da su, wata rana ƙila za su iya. Mu ma in mun kwana muna biyu tare da su, ƙila za mu iya tasu.
Dawa, in an ka ce al'ada, ana nufin abin da an ka gada tun kakannin kakanni. A tauri, sanda, duka al'ada ce irin ta Malam Bahaushe. Kuma 'yan tauri suke yin al'adar sanda. Shin ita al'adar sanda da ake yi, shi na ce tana cikin tauri, duk cikin tauri ne ko ko dai me yake faruwa? Na ga 'yan tauri, akasari 'yan tauri na ɓangaren gabas, musamman Kano da sauransu suna yi. Shin tauri ne ko ƙaƙa?
To mu ka san abin da annan, saboda su gaskiya Sakkwatawa mai ƙaho zai zo in ya kwana hura muƙamuƙi su kumbure, gaskiya Basakkwace ba zai fahimci wai me yake nufi ba. Amma in ka kaɗa kalangu kuma, to ka nemi da Basakkwace da ɗan Kebbi da Katsina, in wannan me ga suna ga su can Zamfarawa, to ka nemi mutum in kana kiɗa wannan kalangu, mutum yana jin abin yana ratsa shi da yadda baka yi tunani ba. Za ka ga ma yayi ma abin da ma kai ba za ka iya tunanin zai iya maka ba. To amma kaga wannan, kaga al'adar Sakkwatawa kenan. To shi kuma in ka busa ƙaho, to gaskiya shi kuma Bakane zai iya ma, in ƙaho ya ratsa zai iya maka abin da baka ma yi tunani ba. Saboda ya ji ƙahon ya kama shi. Kaga al'ada al'ada ne, kowane ɓangare al'adar shi daban, kowane ɓangare al'adar shi daban.
Wato dai in na fahimce ka dawa kenan dai a sanda a duniyar tauri ba tauri ba ce, kawai dai al'ada ce ta Malam Bahaushe, ita ce a mutanen Kano suke ɗaukowa suna sa ta cikin ɓangaren tauri.
Ba tauri bace sanda. Kawai ɗauko ta na suka yi suna yi don nishaɗi. Na fahimce ka, abin da ke faruwa kenan.
Gaskiya su a nasu ɓangare, a nasu abin nan tauri ne, saboda ita duk abin da mutum ya iya fa da shi zai yi. Duk abin da ka iya da shi za ka yi. Saboda mu ai kaga muna yin rawa wurin tauri, ana rawa. Sai an yi ne ana rawa, sannan a yi ne ana kiɗa, ana kiran wannan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Amma su Kanawa ba kaga ba sa yin rawa. Ba sa yin rawa irin wadda muke yi. Saboda shine al'adun ya zo kashi kashi, daban daban, daban daban. Saboda yanzu ka gani, in ka gani nan, kai ma karan kanka baka san in ni hau raƙumi ina iya yin abin da kai ba za ka iya yin shi ba. Saboda ni nan na yi zaman da idan aka tara raƙumi 100 aka zo, in me aka aza, na san in dai za a ce gudu za a yi, na san sai an bani na ɗaya, sai an bani na biyu. Kuma duk wanda yake jihar Moɗawa ka tambaye shi, da ka ce mai Nafi'u, Nafi'u Ƙaura, to ya san ko waye ne. In dai wasa ne za a yi ta sukuwa da raƙumi, in dai ban zo ba, to wallahi sai an ce kai, mai raƙumi mai gudu bai taho ba. Asali kuma cikin Nijar na saya raƙumin nan, Allah ya taimake ni, ko na sai shi a hannun wanda na sai shi, wannan wasan yake yi da shi. Ni kuma ban sani ba, kawai na je na saya ne don in ɗauka kaya da shi. Na zo aka sa wasa, na ga ya ci ɗaya, aka sa biyu, na ga ya ci, duk yadda ake son a yi sai ya yi. Ba ma ni nake training ɗin shi ba, shi yake yin training ɗin. Ashe ya san wasan. To daga nan har ni zarce ma, ina gida ake cewa ga minti na wasa wuri kaza za a yi sukuwa. To wata rana da muka je, Allah ya ji kan musulmi, marigayi Sa'idu, ana kiran shi Sa'idu. To wannan in ka je komi abin nan ɗinka, komi sakin hanyar ka, in ka je da kai da shi sai ya abin nan ɗinka, sai raƙumin shi ya wuce naka in je wurin gudu ne. To da muka haɗu da shi ya jaraba ni sau biyu, ban gane jaraba ni yake ba. Sai ya ce mu je can mu dawo. Sai ya buga nau, ya buga nau, ya buga nashi mu tafi. In riga shi, ya ce kuma mu dawo. To ni ban gane ba, ashe ranan kwanan shi ya riga ya ƙare. Sai mun je, an je an jera mu, mu 70 da wani abu. Mun ce mun tafi, mun dawo, na riga su. Ya dawo yana ta zuciya, yana ta hushi, yana ta hushi, jikin shi na rawa, yana zazzaɓi. Sai kawai ya ce to wane bari mu koma dai gida, yamma ta yi. Mun fara wace hakan ga mu kuma an cika mana kaya daji, muna so mu yi na mu je mu ɗauko yan tashi da wasa. To muna zuwa sai shi sai haka ya bugu raƙumin shi ya sheƙo da gudu, sai ya ga wani baban abokin shi ya ce bari ya je ya gaida wani. Ya ɗauko mutum uku ya sauke su, ya ce su tafi ƙasa ya cin musu. Sun wuce, sai shi ya jawo raƙumi ya to ya gaida baban nan, ya ce za ka wuce? Ce eh. Ya ce to yayi, sai an jima, sai an jima, mun gode, mun gode. Ya ce to shi kenan, babu laifi, sai wata rana. To sai ya kwantar da raƙumin a nan wurin, ya hau ya bugi raƙumin, yana bugun raƙumin, raƙumin ya tafi. Ka san raƙumin wasa wanda yake kamar doki, ya riga ya fira ya tafi. Ko da ya kai ashe akwai rijiya a gaban shi. Ya ja akala, ya ja ina, ba ta, raƙumin baya taɓa. Kawai sai ga shi da shi da raƙumin a ciki, ko da aka ɗauko shi ya suma. Ana hidda shi, an je da shi za a kai shi asibiti, ana kan hanya kawai Allah ya nashi iko aka dawo da shi. Kawai sai yan masu kuka suka yi kuka, masu Allah ba da haƙuri suka yi Allah ba da haƙuri. Bana shekara 3 kenan, in 4 kenan da wannan abin da yake. Ni yanzu gaskiya ina Lagos yanzu, duka waɗannan harkokin dai mun bar ma wani gida su yi. Amma har gobe idan na koma gida, to ai kana gani ko a WhatsApp ne ko a TikTok za ka gani akan raƙuma. So aiki na kenan.
Dawa in ka ɗauko maganar raƙumi, wani sai ka ga kamar ɓangare ne na mutanen Arewa waɗanda za a kira da madugai, tunda a Hausance abin da ake nufi da madugu, wanda yake yawon ɗaukar kaya, ya ɗauki kaya ya kai nan ya ajiye, ya ƙara ɗauka ya kai nan ya ajiye. So kuma ana magana ta jarumta. Raƙumi, ni kaina na san na hau raƙumi, amma har ga Allah na san ni ba jarumi ba ne. Shin aiki da raƙumi yana nufin ni ma kaina jarumta ce ko me yake faruwa ne?
Aiki da raƙumi kowa ya san jarumta ce, saboda raƙumi dai baka isa ka sa shi gaba bai da takunkumi, baka isa a sake shi ka je ka kama shi ba. In ka ga mutum da raƙumi to ya san aikin shi. Dan saboda raƙumi wanda ka san mota na kashe mutum haka yake kashe mutum.
To shi raƙumi kenan ba za a taɓa shi ba sai an mai nashi shiri na daban, ko kuma me yake faruwa?
To raƙumi dai in bai yarda da kai ba, baka isa ka sa mai akala ga baki ba ka ja shi. In naka ne ma, in yana da faɗa, to sai ka yi dubara.
Shin yanzu raƙumi da Allah ya hore ma kuɗi ka riga ka sai raƙumi, shin dole sai ka nemi asiri na taimako wanda za ka ci gaba da rayuwa da shi, ko kuma a'a sai dai ka nemi yadda ta idan ya riga ya yarda da kai kawai shi kenan kai hankalin ka kwance?
In dai ka sayi raƙumi, Allah hore ma kuɗi ka sayi, in dai yaro ka sayi, to za ka ta hankuri.